Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa. To masu kallon mu, musamman mabiya project na RENEC da waɗanda suka yi mining na RENEC, a yau har kun ji ina nema in yi azarbaɓi. To dai an samu update na RENEC, kuma a wannan bidiyo ɗin abin da nake son tattaunawa shine, idan kuka lura akwai abin da ake kira da plugin. Plugin su ne extension da ake sakawa browser wanda suke interacting da blockchain, ma'ana kamar dApp application ne wanda zaka iya adding ɗinsa a Chrome browser ko Safari ko kuma desktop dai browser da ake amfani da ita. In ana bibiyar videos ɗina da yawa ana ganin yanda nake yanzu dai. Kamar misali, in kuka lura a nan muna da Binance Wallet wadda take interacting da Binance blockchain. Muna da MetaMask wadda initially tana interacting da blockchain na Ethereum. Sannan muna da ragowar TronLink wanda take da USDT. In kuka lura, duk wannan extension ne wanda yake a matsayin wallet application. To update ɗin da nake so in gaya mana a yau shine a Remitano Network Exchange su a kansu yanzu sun yi creating ɗin blockchain explorer ɗinsu, kuma sannan sun yi creating application da ake cewa browser extension wanda yake a matsayin wallet. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ina ji zan je in nemo mana inda za mu je. In kana da browser kamar Chrome misali, kuma kana da kwamfuta, ko da ma dai akan waya ne, za ka ga kana shigar ta. To amma bara in nuna mana, zan yi downloading ɗinta yanzu, zan nuna mana update ɗinta da sauransu. So yanzu misali, inda za ka shiga kai searching, bara mu ga, sai ka ce Remitano. Bara na fara yin searching, ko in ce misali RENEC Foundation. Akwai wani foundation da ake cewa RENEC Foundation. Da yawan ku na san kuna ganin inda suke turo muku da messages, musamman lokacin da suka yi reimbursing, ko in ce suka biya mutanen da aka cike aka cire wa RENEC ɗinsu ba daidai ba daga cikin ainihin marketing percentage ɗin nan aka biya su. So yanzu misali, ina so ne zan ɗauko browser extension kamar yadda na nuna mana misalin su MetaMask da sauransu. To yanzu zan taho ne a ƙasa in nemo wadda ake iya sakawa akan Chrome, saboda me? Ina amfani da Chrome ne akan system ɗina kamar yadda nake da waccan a ainihin wannan ɗina. To yanzu so nake in je Chrome Store, sai in ɗauko yanda na ɗauko wa'yancan extension ɗin. Idan baka kalli bidiyon yadda na ɗauko wancan extension ɗin ba, akwai bidiyo da na yi a kan wancan. Saboda haka bara mu ƙara canja search term ɗin, bara in ce extension misali, saboda muna buƙatar mu samu extension ɗin ne don mu ga yadda za mu yi downloading ɗinsa daga kan kwamfuta mu sauke shi zuwa ga wannan. So in kuka lura a nan inda nake highlighting, gashi ya zo, Allah ya sa kuna gani. RENEC Wallet Chrome Web Store. Kun ga zan ɗauko shi daga web store na Chrome kenan, wanda in kuka duba address ɗin a yanzu haka za ku ga Google Chrome Web Store detail RENEC, gashi nan da sauransu. To yanzu shi za mu shiga. So da fatan ana bibiya a hankali. Idan ba ina sauri, za ka iya ɗan yin pause ɗin video ɗin ka bi step ɗin da na bi, ko kuma ka ɗan yi baya da ita ka dawo da ita. Alhamdulillah, yanzu in kuka lura a nan, kun ga in kuka lura a nan Chrome Web Store, idan kuka taho ƙasa za ku ga nan add to Chrome, ma'ana da na shiga a website ɗin da wannan browser wallet ɗin ta RENEC za ta iya interacting da shi, za ta buɗe min kanta da kanta. To yanzu in kuka taho nan, bari na ɗan yi mana maximizing ɗin shi mu ga, na ɗan yi maximizing ɗin shi saboda maybe za a fi gane inda na dosa. A nan yanzu kun ga a kan Chrome Store nake, a kan me extension, wane extension? RENEC. Ga logo ɗin RENEC da komai da komai. Ga shi a yanzu haka 595 users su ne suka sauke wannan browser extension ɗin, wanda yanzu haka ta fara samun rating, wanda yanzu na tabbatar saboda za a yi ta yin videos, za a yi ta yin tutorials, za ta samarwa da wannan rating mai yawa. Ita RENEC Wallet za ta samu rating mai yawa. Kuma ina tabbatar da cewa bayan wannan ta browser extension ɗin tana tafe, wadda za ka yi downloading ɗinta directly wa'inda ake installing ɗinsu akan Android da App Store. So yanzu ina so zan zama user na 595 a wannan da 96 a wanda suka ɗauka. To kawai zan zo nan zan yi clicking add to Chrome. So yanzu gashi nan Chrome ɗin tana so ta yi checking ɗin security nata.
Ina so in yi adding ɗin RENEC akan matsayin browser extension ɗina. Right, so yanzu in kuka lura na ce add extension. Ina ganin ya kamata ma a ce mun nemo update ɗin. Kun ga yanzu nan in kuka lura daga nan ƙasa inda nake highlighting, kun ga tana downloading, tana downloading. To wannan ya kamata mutane su kiyaye, 28 MB ne nake sauke shi na shi browser extension ɗin. To kafin mu je, bara yanzu mu ɗan review ɗin a hankali, ko kuma mu ga update ɗin da sauran information. Misali information, zan iya bi ta nan in ga website ɗin RENEC a Remitano. Sannan wanda suka yi offering ɗin wannan extension ɗin su ne Remitano. Version 0.03 ne shi extension ɗin. In update ya zo za mu yi updating. Sannan me sun yi updating ɗinta 28 ga watan Oktoba wannan shekarar. Size ɗin da za ka yi downloading shine 28 MB. So alhamdulillah, duk wanda yake mining ɗin RENEC. To sai mu koma baya mu ga ita kanta extension ɗin. To yanzu gashi nan ta gama downloading. System ɗina tana checking for security. Ina jiran ta ta gama tukunna, sai kuma mu shiga mu ga yaya features ɗinta suke kamar yadda na yi a wa'ancan bidiyoyin. Kar a manta ina da videos da yawa wa'anda na ɗan yi bayani akan yadda ake creating wallet ta RENEC da sauran abubuwa. In kuka lura nan, gashi nan browser ɗin tana checking. Yanzu a hankali gashi nan an bani pop-up, an nuna min "RENEC wallet has been added to Chrome wallet". Ku ji me na ce, "RENEC wallet has been added to Chrome". So yanzu muna sa rai nan da 'yan lokaci kaɗan za mu wannan. To yanzu kun ga ta shigo jerin, alhamdulillah, yanzu ta shigo cikin jerin dukkanin wasu wallet da ake da su a matsayin extension. Ku duba ku gani, duk waɗannan wallet extension ne da zaka iya downloading ɗinsu kamar yadda zaka yi downloading. Ku duba yanzu RENEC ta samu two rating saboda network ɗina ne kuma ina da buƙatar a ce ni ma na yi supporting ɗin RENEC. Yanzu zan koma daga inda zan je na yi rating ɗinsu, wanda sai na je ta application, ko kuma bari na yi refreshing ku gani. Bayan na yi refreshing, ina sa ran za ku ga user ɗin sun ƙaru, asalin users ɗin. To har yanzu ba su gama updating ɗin server ɗin tasu ba, wanda sai bayan sun gama server kuma zan je confirm, zan je na yi wannan. Yanzu bara na ga review, zan ga me mutane suke faɗa a kanta. Yanzu ku duba, sorry, yanzu zan zo kan review. A kan review ɗina in kuka lura, bari in ɗan yo gefe da shi, Allah ya sa kuna gani. Alright, so yanzu ga wani mutum ya yi review. Mutum na farko da ya review ya ce "Awesome", wato interesting application. So yanzu ni ma zan yi writing ɗin review. Yanzu a nan, tunda na riga na yi signing da email ɗina, bara na gwada rubuta review ni ma a matsayina na user wanda zan iya taimakawa shi wannan review ɗin. Saboda haka user review, write a review. Ko network ɗina ne yake so ya bani problem? Alright, to network ɗin yake ɗan bani problem, amma yanzu dai abin da zan ce, wannan abin is helpful, na ce is helpful to me, saboda in gaya musu bayan na gama. Yanzu a nan bayan an samu rating, mutum ɗaya ya rating ɗinta, ni ma zan bata 5 star, ma'ana ina cewa "I love the extension". So yanzu gashi nan sun bani dama na rubuta musu review, sai mu ce "Such a wonderful one, such a wonderful wallet". So yanzu ni kuma ga review ɗina wanda yanzu zan yi publishing ɗinsa, kuma na san insha Allahu ga shi nan Aliyu Muhammad. Yanzu haka na yi review ɗina one second ago. Kuna gani dai, bara na ƙara refreshing ko zan ga an ɗauki review ɗina. So wannan dai a taƙaice shine ɗan bayani da nake so na yi ga waɗanda suke ganin kamar RENEC an bar shi a baya da sauransu. To bara in zo cikin list of extension ɗina, bara na gani zan gano RENEC. Alhamdulillah, yanzu ina da RENEC wallet a cikin application ɗina. So ina fata dai bidiyon ba ta yi tsayi da yawa ba, kuma in ka kalla daga nan yanzu, kun ga yanzu normally za ta nuna min in creating Wallet ko kuma na restoring ɗin wallet. Already ina da wallet kuma ina da phrase key ɗinta, saboda haka ba ni da buƙatar creating sabuwa, sai dai in zo na yi restoring ɗinta, wanda sai na ɗauko su na duba su ko na kwafo su na saka su. Saboda privacy da sauransu ba zan nuna wa kowa wannan ɓangare na security nawa ba. Yanzu haka gashi connection ɗina is online. Zan iya ganin explorer, zan iya selecting ɗin kowane network nake so na yi. In na ga dama na hau kan testnet, in na ga dama in hau kan mainnet, in na ga dama in ƙara wani network ɗin kamar yadda ake ƙarawa akan ragowar wannan. Idan baka ga yadda ake ƙara network akan sauran wallet ba, kamar kana da MetaMask, hanyar duk ɗaya ce. Akwai bidiyo ɗin gashi nan, in ka duba saman wannan bidiyo ɗin da nake a yanzu haka yana nuna maka ɗan kati, sai ka taɓa shi sai ka shiga, za ka ga yadda za ka yi adding. Allah ya sa bidiyon ya amfanar, Allah ba mu alheri.